Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. So yau zan kawo mana wani strategy ne wanda shi ma yana da sauƙi, but amma sai dai wannan strategy is for swing trading. Swing trading strategy ne, ma'ana wayanda suke trading a higher time frame, kamar misali mu ce daily time frame, 4 hour time frame da 1 hour time frame. So wannan strategy kuma strategy ne wanda probability nashi yana da yawa, ma'ana in ka samu trade guda ɗaya za ka yi making profit mai girma a cikin shi kuma a cikin ɗan ƙaramin lokaci insha Allah. So rules na strategy ɗin, ko kuma in ce abu da ke za mu duba cikin strategy ɗin nan, abubuwa ne kamar guda biyu zuwa uku wayanda I believe kowa da kowa, in ma kai new trader ne, in kuma ka daɗe kana trading, duka kowa zai iya trading wannan strategy ɗin nan. So ina so ku mai da hankali so that ya zama cewa ku understanding abin da zan yi explaining, so that ya zama cewa kun fahimta abin da zan gaya muku ko kuma abubuwan da zan nuna muku a nan. Sannan kuma another reason a nan wurin nan da yasa zan using wannan abun nan a phone, saboda ya zama cewa, saboda na san cewa akwai traders da dama wayanda suna trading ne daga phone ɗinsu, ba wai suna da laptop ko kuma wani computer da za su using su yi analysis ba. So shi yasa nake so yau wannan strategy zan yi shi a phone ne, so da ya zama cewa ko da ce kana amfani da waya ne, ka san cewa ya definitely kai ma za ka iya using wannan strategy din kuma za ka iya making profit at the end of the day. So ba tare da bata lokaci ba, zan nuna muku rules na strategy din da kuma yadda strategy din yake da yadda za mu yi making profit da wannan strategy nan kowace muka shigo kasuwa in Allah yarda. So na farko akwai abubuwa guda, akwai abu na farko da nake so ku lura da shi in kuka zo market kafin ku fara trading, wanda wannan abin shine zai iya zama kaman dalili na farko da zai sa ku yi looking for entries, ko kuma shine ma analysis naku gaba ɗaya wanda za ku yi domin ya zama cewa kun yi making profit. In muka duba, mun san cewa market ɗinmu baya tafiya in a straight line. Market bai tafiya in straight line, sai dai kawai mun san cewa market ɗinmu yanda yake move, yana moving impulse correction, impulse correction. That's in yana zuwa to the upside, in kuma yana zuwa to the downside, yana creating impulse correction, impulse correction, impulse correction to the downside. So a nan wurin na abin da nake so ku understand a nan shine, in muka shigo kasuwa, abin da ya kamata mu fara duba shine ina ne swing high da muke da shi. Misali nan wurin nan, in na ce swing high, abin da nake nufi da swing high a nan wurin nan shine kamar mu ce turning point, inda price ya yi turning. Misali mu ce muna da market da ya pushing sai ya fara pullback. Wannan wurin nan da ya fara pullback ɗin nan is a turning point, is a swing high. So sai muka ga ko kuma wani abu something like this. So wannan za mu ce is a swing low, wannan is a swing high, wannan is a swing low. So wayannan last lows ɗin nan dai da market ya yi, lows da highs da market yake creating, wayannan su ne swing highs da swing lows namu. So wannan strategy a wuraren nan ne za mu yi looking for entries namu. So wannan abin da nake so ku yi a nan wurin nan shine, bari mu dawo daga nan wurin nan. So in ka zo kasuwa, misali in ka zo kasuwan zaka fara analysis, ina so kai taking notice of wannan swing high da swing low ɗin nan, sai kai marking nasu. Misali mu ce muka duba nan area ɗin nan, za mu ce muna da swing high a nan wurin nan. Mun gane ko? Muna da swing high a nan. Me dalilin da yasa muka ce muna da swing high a nan? Saboda in muka lura da kyau, in muka duba kuma da kyau, za mu ga cewa muna da market da ya making wannan impulse, ya correction, sannan sai impulse. So lokuta da dama in market ya create wannan swing high din, price kan dawo wurin nan sannan ya zo ya ci gaba da pushing to the downside. In kuma price sai breaking nashi, zai retesting sannan sai ya ci gaba, just like kamar da ake trading support and resistance. I believe duk wanda ya san support and resistance ya san da ake trading. So in kai marking wannan swing high ɗin nan naka haka, abin da zaka jira shine zaka jira price ya dawo wurin. In price ya dawo wurin, dan daga nan wurin nan kuma zaka iya fara looking for wasu confirmation da zaka yi using for domin kai selling. So wannan misali mu ce mun ga wannan move din a 4 hour time frame. So zan iya koma 1 hour time frame ko 30 minutes ko 15 minutes ma domin yi looking for entry. So in muka dawo 30 minutes for example, muka duba, za mu ga cewa wannan shine pushing da ya causing pricing ya dawo jikin wannan swing high din. So ya za mu yi looking for entry a nan wurin shine za ka iya using duk wani irin entry confirmation. Na farko za ka iya using candlestick patterns, na biyu kuma za ka iya using other patterns dai ko kuma wani entry rule. So in this case abin da zan using trend line breakout. So zan yi drawing trend line haka.
Na drawing trend line, zan jira trend line ɗin nan yayi breaking. In yayi breaking daga nan wurin nan, zan fara selling. So in na fara selling kuma, ina take profit ina zai zama? Take profit ina zai zama last swing low. In muka koma 4 hour time frame, in muka da 4 hour time frame, za mu duba ina ne last swing low da muke da shi wanda yayi crossing, yayi creating current swing high ɗin nan. So za mu ce wannan shine last swing low namu. So nan wurin nan shine zai zama take profit namu. So in muka duba nan, za mu ga cewa in muka dawo 30 minute time frame ɗin nan, in muka dawo 30 minute time frame namu, nan ne take profit ɗinmu zai zama, just like kamar da na gaya mana. So in muka duba, za mu ga cewa za mu samu wannan selling setup ɗin nan tun daga nan har zuwa nan, wanda wannan selling setup ɗin nan muka yi taking out trade a breakout ɗin nan har zuwa nan wurin nan, zai ba mu kusan about 67 pips. Za mu samu kusan 67 pips, wanda 67 pips is very very big profit. So ba tare da mun koma 4 hour time frame ba, in muka duba nan, kamar yadda muka creating wannan rules, muka ce in price ya dawo nan level ɗin nan, in price ya dawo wannan high ɗin nan, za mu drawing trend line, mu looking for breakout, mu taking trade. So haka wannan low ɗin nan shi ma, in price ya dawo wurin, za mu expecting price in ya bouncing back ya dawo support ɗin nan. Sai dai kuma kamar yadda na ce mana, in yayi breaking, kamar yadda na gaya mana cewa in yayi breaking, za mu jira retest sannan sai mu selling. So in muka duba nan wurin nan, za mu ga abin da price yake kenan. Lokacin da price ya kawo wannan level ɗin nan, za mu ce okay, za mu connecting trend line namu domin mu waiting for breakout. So sai mu fara buying. So za mu yi drawing trend line namu haka. Mun gane ko? Za mu yi drawing trend line namu haka. So muka duba, ba mu samu breakout na trend line ɗin nan ba, amma price ya yi breaking to the downside. An gane ko? Ya yi breaking support ɗinmu. So yanzu me muke buƙata? Muna buƙatar mu ga retest, sannan sai mu ga continuation na selling to the downside. So retest ɗin nan shi ma za mu iya entering nashi based on confirmation. Ya za mu yi confirmation? Za mu jira price ya pulling back zuwa cikin wannan support turn resistance ɗin. So sai mu marking trend line namu haka. Za mu yi marking trend line haka. So muka yi marking trend line, za mu jira breakout na trend line din. Price ya yi breaking, sai mu fara selling. So muka duba, za mu ga cewa after price ya yi breaking, za mu ga cewa wannan shine selling opportunity da za mu kama, wanda price zai kawo mu har zuwa nan, wanda shi kuma wannan breakout ɗin nan a nan wurin nan zai ba mu kusan about, shi ma kusan about 68 to 69 pips da za mu iya taking out from the market, wanda zai zama cewa profit ne. So bari mu ƙara duba wani example domin mu ga yadda zai zama very easy za mu using strategy ɗin nan mai trading. So in muka duba nan, bacin mun samu wayannan trade ɗin nan, bari in goge wayannan ko kuma bari ba zan bari in bar su. So bayan mun samu wannan push ɗin, in muka duba nan a 4 hour time frame ɗin nan, za mu ga wannan push ɗin nan ya faro ne tun daga nan wurin nan. Ma'ana nan shine starting of the push, nan kuma shine ending of wannan push ɗin nan. So me za mu yi? Za mu iya cewa okay, wannan shine swing high namu, za mu yi marking nashi. Duk lokacin da muka ga price ya dawo wannan level ɗin, za mu yi expecting mai selling. So ina kuma swing low namu yake? Wannan shine swing low namu. Za mu ce okay, shi ma duk lokacin da price ya dawo wannan swing low din, za mu expect mu fara buying. So mu duba mu ga yadda abin yayi you know yayi moving. In muka duba nan wurin nan, za mu iya fara looking at something like this. Sorry, za mu iya fara looking at structure din. In muka duba, za mu ga market ɗin ya yi pushing to the upside, ya pushing to the downside, sannan ya pushing ya haka. So a nan wurin nan still za mu ci gaba da bin rules ɗin da muka yi creating. In muka samu swing low da swing high, za mu yi marking. So nan in muka duba, za mu ga price ya create mana swing low a nan. Sorry, za mu ga price ya mana creating swing low a nan wurin nan, wanda is telling us that wannan swing low ɗin nan is a support. Sannan kuma in muka duba a nan sama, za mu ga price ya create mana wannan swing high ɗin nan, wanda wannan swing high ɗin nan shi kuma is a resistance. So za mu ce lokacin da price ya kawo resistance nan, za mu expecting selling, ko kuma lokacin da ya kawo support ɗin nan, za mu expecting buying. But amma muka duba, za mu ga muka koma, oops, sorry, bari mu koma 30 minute time frame inda muka yi amfani da wancan for entries. So in muka duba 30 minute time frame, za mu ga cewa time the price ya create wannan swing low din da swing high ɗin nan, lokacin da ya kawo nan, za mu fara looking for buy. But amma saboda structure din sun zama cewa sun matse sosai, ba za mu iya samun opportunity na trading ba. So bari mu ce okay, mu koma 15 minute time frame again. Let's mu use 15 minute time frame. So a 15 minute time frame muka duba, za mu ga cewa still babu wani abu. So dole zai zama cewa za mu iya ci gaba da using wannan trend line da muke da shi, misali haka.
Za mu ce za mu yi drawing. So after breakout za mu fara selling, but amma wannan zai stopping namu out. So kuma mun yi stopping namu, za mu ga cewa a to the upside din, after mun samu breakout din, akwai retest wanda ya fara buying, but amma sai ya zo ya stopping namu. Sannan market din ya dawo, sannan market din ya dawo ya yi retesting, sannan za mu iya selling har zuwa nan wurin nan. So muka duba, za mu ga cewa bayan mun selling zuwa nan wurin nan, za mu samu wannan breakout ɗin nan wanda price da ya dawo nan wurin nan, shi ma za mu iya drawing trend line, za mu iya drawing trend line haka, mu expecting price ya breaking, sannan mu ci gaba da buying. But amma price sai breaking support yanda ya breaking support, so za mu fara expecting selling after a retest, after a retest. But amma da retest din ya zo, in muka duba retest din da ya zo, kawai ya koma ciki ne, sai ƙara making pullback wanda za mu iya fara buying kuma daga wannan level din. But amma in muka duba major structures da muke da shi, za mu ga cewa wancan structures ɗin da price ya zo ya yi respecting nasu, kuma zai zama cewa ya bamu opportunity da za mu yi taking trading. So bari mu dawo 30 minute time frame shi ma. So muka duba, za mu ga cewa wannan shine level na farko inda price ya dawo jikin wannan resistance ɗin nan. So inda price ya dawo wurin nan, me za mu picking trend line tools namu, za mu connecting, sai mu jira breakout. So muka duba breakout ɗin nan da ya kawai daga nan, mun samu breakout daga nan wanda za mu iya selling market ɗin nan farko har zuwa nan wurin nan, kafin market ɗin da ya ƙara dawowa jikin resistance ɗin shi ma, sorry, kafin market ɗin da ya ƙara dawowa jikin resistance ɗin for the second time, da ya ƙara dawowa second time, za mu yi drawing trend line namu haka. So za mu jira breakout. So muka duba wani breakout ɗin nan shi ma da yayi. So muka duba, za mu ga breakout na farko ɗin nan, breakout na farko ɗin nan muka duba zuwa nan ya bamu kusan about 90 93 pips ya bamu. So wannan breakout na biyun kuma a nan wurin nan muka duba, za mu ga ya bamu kusan about 145 pips. So muka duba, wannan profit ne mai tsoka sosai sosai. Sannan kuma nan bayan price ya da support ɗin nan, shi ma za mu yi drawing trend line, za mu jira breakout, sannan sai mu yi taking trade namu. So muka drawing trend line namu haka, za mu jira breakout. So muka duba bayan price ya breaking out daga trend line din somewhere daga nan, in muka yi taking wannan trade ɗin nan har zuwa next support resistance na nan is around 153 pips. So muka duba, za mu ga profit ne kawai muke making a nan wurin nan back to back, ba kama hannun yaro. So wayannan su ne abubuwan da za mu duba domin mu looking for entries da analysis namu. So muka duba bacin wayannan sun faru, nan mun ƙara creating wani swing low wanda muka yi marking nashi, muka jira very patiently price ya dawo wurin. Muka jira price ya dawo wurin, za mu samu opportunity za mu yi taking wannan buys nan to the upside. Sannan a nan wurin nan shi kuma in muka duba, za mu ga cewa daga nan wurin nan muna da wani swing high, ko kuma ma mu ce nan wurin nan muna da wani swing high wanda muka yi marking nashi haka. Muka duba, za mu ga cewa lokacin da price ya ƙara dawowa jikin swing high din, mun samu selling setup, price ya dawo muka samu buying setup. So duka wayannan abubuwa ne wanda za mu iya using nasu domin ya zama cewa mun yi analysis. So ba tare da na ƙara nuna mana wani entry ba, I believe kun yi understanding, but amma let me show you some things kuma. In muka duba nan, muna da wani swing high, price ya dawo ya yi respecting nashi. Nan muna da swing low, price bai dawo a lokacin ba. Mun gane ko? Nan muka ƙara creating wani swing low, though price ya zo very close to it amma bai tapping ɗin shi ba. Wannan swing high din price ya yi breaking, but amma ya breaking back, ya yi retesting, sannan ya making wannan push to the downside ɗin nan. So in muka duba, za mu ga cewa lokuta da dama markets ɗin sukan dawo su respecting wayannan swing high din, is just about confirmation da sauransu. Muka duba nan shi ma muna da swing high, price ya dawo ya respecting. No, nan muna da swing low, price ya dawo ya respecting, ya yi pushing. Mun gane ko? Ya yi pushing. So nan muka duba currently, za mu ga cewa muna da swing low a nan, muna da swing low a nan wanda price a cikin satin nan kenan price ya tapping ya causing wannan push. Inda a ce mun samu wannan swing low ɗin nan cikin satin nan, ya za mu taking advantage? Za mu iya zuwa maybe 15 minute time frame domin ya zama mu samu very small stop loss, ko kuma kila ma har less than 15 minute time frame ko 5 minute time frame haka ko wannan da sauransu. So maybe mu ce mun zo 15 minute time frame, za mu drawing trend line, za mu drawing trend line namu.
Something like this. Za mu jira breakout. So muka duba, za mu ga breakout na farko yayi wicking, market ɗin yayi wick out ne, so it's not a confirmed breakout, but amma wannan candlestick ɗin nan da ya close it above it is a confirmed breakout. So da za mu taking trade namu from wannan breakout ɗin nan, stop loss namu below the candle a nan wurin nan har zuwa nan wurin nan zai ba mu at least kusan around 57 ko 58 pips da za mu yi taking a kasuwan nan. Sannan kuma muka duba nan, za mu ga cewa above muna da swing structure high a nan wanda za mu yi taking nashi a level na take profit namu. So kuma muka ga breakout still, za mu yi using somewhere around nan wurin nan for our take profit. So wannan shine yadda za mu using wannan strategy ɗin nan. Ina fata wannan strategy ɗin nan is going to be very very easy, kuma za ku yi applying nashi domin ya zama cewa ku yi making profit at the end of the day. So tare da ni Abdullah Fex yau nake cewa mu huta lafiya.